Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki. Kamar yadda na ɗauki alƙawarin zan kawo muku yadda ake buɗe Facebook ga waɗanda ba su san yadda ake buɗe shi ba, saboda so da yawa wasu daga cikinmu ba su san ya za su yi su buɗe Facebook ba, ko Facebook yakan ba su wuya wurin buɗe, sai kaga sun sha wahala kafin wani ya buɗe musu. To da farko dai in ka shiga cikin wayarka kamar haka, sai ka zo ka shiga nan, za ka dinga taya ka samu dai duk wani abu da ka sani wanda ake downloading da shi, wanda ake website kamar Opera, Chrome, UC Browser da dai sauransu. Amma dai yanzu zan shiga cikin Chrome, amma in kana da kowace irin browser sai ka yi amfani da ita. Amma ni yanzu nan da UC da Chrome zan yi amfani. Don haka yanzu ga hanyar da za a bi a yi amfani a buɗe Facebook. Da farko za ka shiga nan, sai ka rubuta, idan ka shiga nan sai ka rubuta Facebook, misali kamar haka, facebook.com. Idan ka rubuta facebook.com sai ka sa search, sai ka sa next, misali taƙaice sai ka sa search. Za ka jira shi ya buɗe, ka jira kamar haka, zai dinga tafiya har ya buɗe. Amma yanzu ina kamar akwai matsalar network ne, amma dai mu jira shi zai buɗe insha Allah. Idan ya buɗe maka kamar haka, za ka gan shi kamar haka, sai ka shiga create new account. Idan ka shiga, za ka shiga kamar haka, shi ma ka jira shi. Da farko ka ga rubuta maka surname, first name. Farko misali idan sunanka kamar ni yanzu zan rubuta suna, misali Tech shine Tech shine surname ɗina. Nan daga baya sai in sa Mai Sahiba, misali Mai Sahiba kamar haka a misalce, sai in sa next. Haka da na sa next, nan ya bani wajen date of birth kenan. Sai kamar haka yanzu zan sa nawa, amma sai ka sa naka date of birth ɗinka yake daidai 10 ga watan, misali 10 ga watan April 1994. Daga nan sai ka sa next. Idan ka sa next zai nuna maka sa phone number ɗinka, sai ka sa number wayarka, misali kamar haka, ni yanzu tawa ce zan sa. Daga nan kuma sai ka kuma sa next. To nan ya baka gender ne, namiji kai misali in ke ta mace ce sai ka sa female, in namiji ne kai sai ka sa male. Ga ya kamar haka, sai ka ƙara ka sa next. Sai ka yi creating password, misali sai ka zaɓi password wa'anda kake so naka na kanka. Misali ni zan sa Mai Sahiba, Mai Sahiba misali haka. Na yi creating nawa code ne, kaga na sa, sai in sa sign in. Kaga a taƙaice ya bani abun sunan da na sa bai yi ba, to zan canza. Misali surname, bari in bar shi a matsayin Abdulmajid. Abdulmajid, sa next. Ɗazu na yi kamar sunan Tech ɗin bai shiga ba, amma dai yanzu zan sa next, na sa Abdulmajid. To ka jira in kaga yanzu ya wuce lafiya lau. Wancan password ɗin da na sa su ne nawa lafiya lau yanzu haka. Kaga yanzu haka ka riga ka yi creating Facebook. Yanzu zai turo ma confirmation. To confirm your account, click link into the SMS. Yanzu zai turo ma message turu, za su turo ma message ta layinka, za su turo ma wani code. Yanzu code ɗin zai zo, za su turo ma enter the 5 digit code from your SMS. Yanzu za su turo message guda biyar a kan layi na. Za su kamar haka, ga message ɗin can, kai yakan sai ka buɗe. Ni kaga ga ya bani 494960, misali haka. Sai ka dawo ka buɗe wajen SMS ɗinka.
Ga wurin messages ɗina yanzu, ga number da suka bani 49606. Sai in koma, sai in dawo in koma cikin, sai in sa, kaga na sa 49606 again, sai in sa 606, sai in yi confirming. Dan na yi confirming, yanzu zan jira shi. Na yi confirming. Yanzu ina jiran shi ne, ina jiran confirming ɗin shi ne. Kamar haka, sai ka dawo baya kamar haka, shiga cikin message, sai ka ɗauke shi 49606. In dawo again in koma 49 kamar haka, in na dawo 49606.